Kwamandan Rundunar Sojojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai da ke birnin Maiduguri, Manjo Janar Christopher Musa, ya ce mayaƙan Boko Haram tare da 'yan ƙungiyar ISWAP har ma da iyalansu fiye da 81,000 ne suka miƙa wuya ga rundunar sojojin Najeriya. Kwamandan ya ce a yanzu rundunar sojojin suna shiga saƙo da lungu don tabbatar da cewa sun zaƙulo da 'yan ta'adda a dukkan maɓuyarsu.
Eh, yanzu muna da yara cikinsu sun kusan 40,000. Yara manyan 'yan ta'adda ɗin ciki, maza ciki suna wajen 18,000, sauran kuma mataye ne. To yanda kuma muka keɓe su kenan, yanda muke ajiye su. So haka suke yanzu a cikin camp. Yanda muke aikin ko ina ne yanzu muke shiga, a da ba a shiga. Akwai wuraren da suke zama su 'yan ta'adda ɗin da ba mu kai wurin su ba, amma yanzu mun miƙa wuya mun kai wuraren, so su ma ba su da wurin ɓoyewa. To in sun gudu ne muke samu wanda aka kashe a kashe wa yaran, waɗanda kuma suke wurin, especially mata da yara. Don su koya muke yaƙi ba mu son a taɓa su, so sai mu keɓe su, mu ɗauko su, mu dawo da su.
Game da inda ake ajiye tubabbun mayaƙan kuwa, ya ce kada jama'ar gari su firgita, domin kuwa an riga da an tanadi tsaro yadda ya kamata.
Camp camp da ake ajiye su guda uku sun cika. To kuma da wannan aka yi wannan flood da wannan abubuwa da yawa, sai kawo cuta kuma da yawa. To shine muka yi magana da gwamnati, yanzu sun buɗe shine wannan camp ɗin da suke na huɗu. To shi ma ba bambanci ba, bai da bambanci da wanda uku ɗin nan da muke da su. Sai ana shirya shi da kyau ne domin yanzu mu sake rage yawan su daga cikin nan mu kai nan. Na san mutane za su ji tsoro ko akwai wani abu, muna so mu tabbatar musu da cewa mun ɗauki matakai yadda ya kamata. Mun duba wurin, mun tabbatar cewa za mu iya ba da tsaro yadda ya kamata, ba wanda so jama'a kar su ji tsoro. Komai mun ɗauka kafin mu kai su, mu yadda a yi wurin nan wurin, mun duba aikin tsaro kuma mun tabbatar cewa za a riƙe su da kyau.
Mayaƙan dai na ci gaba da fitowa daga daji suna ajiye makamansu a lokuta daban-daban, inda kwamandan ya ce wannan wata alama ce da ke nuna cewa aski ya zo gaban goshi.
Sosai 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 sosai, gangariya aiki ya kai ga, kuma za mu ci gaba da turawa. Muna turzawa, ba za mu zauna ba sai mun tabbatar cewa wannan shekaran Allah ya so mun samu daidai yadda ya kamata. Amma yadda kowa ya sani cewa Allah shine zai determine ko me zai faru. Amma mu mun tabbatar aniyan mu ne cewa wannan shekara mu tabbatar cewa mun dawo da wannan abun yadda ya kamata, inda za a samu zaman lafiya inda muke.
A wannan karon ma dai rundunar ta yi nasarar ceto 'yan matan Chibok guda biyu, Yana Pogo da kuma Rejoice Sanki, inda ya ƙara da cewa a yanzu akwai ragowar 96 da suka rage a daji.
Eh, 'yan matan Chibok mun samu guda biyu, ɗayansu tana da ta haifu lokacin da muka same ta, ta haifi 'yan biyu, kwanan su 7 a cikinsu da saurayi, kuma yadda suka fito in ka gansu yunwa. To amma sai da muka ajiye su a asibiti, aka ba su abinci, aka rayar da su yadda ya kamata. Shine su biyu ɗin da suke, ɗayan mataimakiyan ɗayan ne don mai yara guda huɗu, shi yasa suke nan duka. Amma kuma mun gode Allah, yadda muka gaya muku za mu ci gaba da aiki so da dukkansu da suka rage mu fitar da su. Sai wajen 96 muke fako cewa suke ciki.
Rundunar sojojin dai ta yi nasarar kuɓutar da 'yan matan Chibok guda 13 a watanni 5 da suka gabata, inda ake sa ran ci gaba da ceto sauran 'yan matan da ke cikin daji. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.